Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Alhaki kashi na 14 na marubuciya Rahama Kabir. Namir kasa jure faɗan Hajiya ya yi sai ya fice ya tafi ɗakin likita ya sanar da shi ɗaurin gida za a yi wa Amira. Sai likitan ya ce, "To za ku yi haƙuri, zuwa goben Allah ya kai mu za mu sallame ta, tunda karayar shi ne dama babban ciwo a jikinta. Zan ba ta magunguna, in kun koma sai ku yi mata ɗaurin gida, don mu ba za mu so a yi a nan ba gudun matsala." Ya ce, "Haka ne, Allah ya kai mu, na gode," cewar Namir. Sai ya fito ya dawo ɗakin da Amira take sanar da Hajiya yadda suka yi da likita. Hajiya ta ce, "Gwara a sallame mu, dama zaman asibiti sai dole. Za ta fi samun kula a gida, in ya so likitan ya riƙa duba ta a gida. Ka kira Alhaji ka sanar da shi yadda kuka yi da likitan, in ya so mai gyaran sai ya zo gida da safe." To ya ce mata haka ne ya shiga kiran namba ɗin Abba da ya ɗauka ya sanar da shi komai. Abba ya ce, "To ba damuwa, ga shi nan zuwa." Sai suka ajiye kan wayar. Hajiya ta kalli Namir tana cewa, "Ya kai Safina ta san da maganar aurenku?" Ya ce, "Wallahi Hajiya, ban san ina ta samu labari ba, saboda ina matuƙar taka tsantsan da sani." "Ai ga irin ta nan ka jawo yarinya wahala, bata ci ba bata gani ba. Ina ita Safinar take?" Ya ce, "Ina ga tana gida, don a can muka baro ta." "To in ka koma da safe ka haɗo wa yaran nan kayansu gaba ɗaya ka kai su can gidanmu, kuma ka sanar da ita bashi ta ci, don sai na rama Amira abin da ta yi mata, kuma aure ba fashi, wallahi kamar an yi an gama." Namir ya shiru bai ce komai ba don yana tsoron furta kalma ya zama laifi a gunshi. Hajiya ta dinga sababi ita kaɗai har abu ya zo ya same su. Shi ma ransa ya ɓaci sosai da ya ji labari Safina ce ta yi wannan aika-aika. Ya ce ban da zumuncinsa da mahaifinta da sai ya saka Namir ya sake ta, sai an sabunta mata tarbiyya kan a mayar da auren. Nan take ya ɗaga waya ya kira Dr. Hamza ya sanar da shi abin da Safina ta aikata. Sosai lamarin ya yi masa ba daɗi, ya dinga ba wa Abba haƙuri da alƙawarin za su zo da safe su ga jikin Amira. Abba ya ce ba damuwa, sai sun zo, amma su same su a gida saboda da safen za a sallame su. Haka suka rabu da kowanne zuciyarsa ba daɗi. Dadin Safina ya kalli Momi da ke zaune tana duba wasu takardu ya soma ba ta labarin abin da Safina ta yi. Momi ta soma salati tana cewa, "Kaga 'yar banza za ta jawo mana magana. An gaya mata ana irin wannan kishin na hauka ne? Ai ko zan yi maganinta. Allah ya kyauta ya daidaita lamarin. In ba haka ba wallahi Safina ta kunna wutar ƙiyayya kenan a tsakaninta da dangin mijinta. Banda ma sun duba zumuncin mu, ke kin san da sai sun kaɗo ta gida. Allah ya shirye ta." Momi ta ce amin. Laifi kafin ta miƙe ranta a ɓace ta wuce ɗakinta da nufin kiran Safina don ba za ta jira sai gobe ba. Tana shiga ɗaki ta kira ta Safina, kamar ba za ta ɗaga ba, sai kuma ta ɗauka ta kara a kunne. Ba tare da ta ce komai ba don har lokacin ba ta sako daga fushin abin da su Namir suka yi mata ba. Ko kaɗan ba ta ji nadamar abin da ta aikata ba, Momi ta soma magana cikin faɗa. "Yan Safina, maganar da kika ɗauko mana kenan da girmanki da iliminki? Kina zuba kishi kamar wata jahila mutanen farko. Ai yanzu kai ya waye, idan kina so ki maganin mijinki ko ‘yan uwansa da suke son aura masa wata, akwai inda za ki yi maganin su cikin ruwan sanyi ba tare da ran kowa ya ɓaci ba." Cikin fushi ta ce, "Amma mom, kin sani ba na harkan malamai, duk ƙarya suke, ba zan zauna ina asarar kuɗina ba, gwara na ɗauki matakin da zan firgita kowa da kaina ba sai na saka an yi mini ba. Shi yasa nake cewa har yanzu kwakwalwarki ta yara ce Safina, an wuce wannan kishin.
Yanzu da tsautsayi ya sa kin kashe ta, ke ma fa kashe ki za a yi. Don Allah ki riƙa dawo da hankalinki jikinki a duk sanda ranki ya ɓaci. Uhum kawai Safina ta ce, don san maganganun Mom bai tasiri a ranta ba, kuma ba ta ganin akwai wanda zai sauya mata ra'ayin hukuncin da ta yanke take ganin shi ne daidai. Mom ta ce, "Za mu zo mu ɗauke ki da safe, za mu je gidan su Namir ki ba su haƙuri, kuma yanzu zan kira malam domin a yi mana aiki a kansu don kar su ɗauki matakin da zai cutar da ke. Kuma insha Allah Namir bai isa ya ƙara miki kishiya ba, yadda ban zauna da kishiya ba, ke ma ba za ki zauna da ita ba. Da tun farko ni kika faɗa matsalarki, da tuntuni na sa an shafe miki damuwarki." To kawai Safina ta ce ba tun ta yarda da maganar mahaifiyarta ba, don ba za ta taɓa zuwa ta bawa kowa haƙuri ba, don ba ta ga laifin da ta yi ba. Ai ita ce aka yi wa laifi, don haka ita ce ya dace a bawa haƙuri. Da haka ta ci gaba da sake-sakenta. Ganin yunwa yana damunta ta miƙe ta fito ta shiga kicin ta ɗeba abincin da Amira ta dafa, ta zauna a dining tana ci hankalinta kwance ba tare da fargaba ba. Namir ya baro asibiti da tunani kala-kala, musamman akan yadda hajiyarsa ta dage dole sai an yi aurensa da Amira. Kuma abbansa ya goyi bayanta don ya ce ko Safina za ta mutu ne don kishi sai an yi ba fashi. Yana isowa ya yi fakin ya shigo falo, sai ya samu Safina tana cin abinci. Ko kallo bai ishe ta ba balle ta nuna ma ya shiga ciki. Ya ƙarasa dining ya tsaya a kanta tare da ƙare mata kallo cikin ɗaura fuska ta ɗago tana mai cewa, "Malam, ka tsaya mana a kai lafiya? Yan Safina, kin kyauta abin da kika aikata?" Ta ce, "Mene? Ai ban yi komai ba tunda ban samu nasarar kashe ta ba. Ai da niyyata na kashe ta na kashe ka, ni ma a kashe ni, kaga gaba ɗayan mu mun rasa juna." Ya yake magana kamar wacce ta samu taɓin hankali. Haba Safina, kishi ba hauka ba ne. Bai kamata ki ɗauki mataki irin wannan ba wanda kike nema ki sa ni da ke cikin babbar matsala. Ce masa ta yi ta ci gaba, kawai ta ce ta ci gaba da cin abincinta. Haka ya gama tsayuwarsa ya yi gwafa ya wuce kicin ya zuba kansa abinci dan da yunwa ya shigo gidan. Ya fito ya zauna a dining ya soma ci. Har ita ba wanda ya kuma yi wa ɗan uwansa magana. Da ta gama cin nata ta wuce sama zuwa ɗakinta. Shi ma da ya gama ɗakinsa da ke ƙasa ya wuce. Ya shiga toilet ya alwala ya fito. Ya gabatar da sallan magariba da isha da bai samu yin su ba. Bayan ya idar ya sauya kaya ya saka jallabiya ya bi kan kujera ya kwanta tare da kunna TV yana kallo. Ƙarfe 11:30 Safina ta shigo ɗakin ta same shi yana kallo, sai ta isa kujerarsa ta ɗosana mazaunanta a gefe ta shiga shafa masa kai zuwa saje. Namir ya kamar bai ji ta ba, duk da wasan da take mishi yana tasiri a jikinsa don a buƙace yake. Safina bata yi ƙasa a gwiwa ba ta ci gaba da yi mai abin da take mai. Da ta ga bai nuna wani alamu ba sai ta kama hannun shi ta ɗago ta saka yatsanta manuniya a bakinsa. Nan take Namir ya sauke wani gajiyayyen ajiyar zuciya kafin ya yi yunƙurin hana ta, ta zare hannu ta soma yi mishi wani abu na daban. Ture ta yi da ƙarfi ya ce, "Ke ba kya jin magana ko? Kin san wannan ba lokaci ba ne, don haka ni bana cikin mood ɗina." Ta ce, "Amma in kai baka cikin mood ɗinka ni ina buƙatar mijina," ta faɗa tana turo baki. Namir bai ce komai ba ya tashi zaune ya sauya channel ɗin da yake kallo, bai kula ta ba. Safina bata jawo shi ba don tana so su shirya ne don ta ji daɗin aiwatar da shirinta nan gaba. Don haka ta miƙe ta zauna a kan cinyarsa yana kiciniyar ture ta, ta jawo fuskarsa da hannunta biyu kafin ya yi aune ta haɗe bakinsu waje ɗaya.
Haka haka dai yana ture ta har ya ba da kai bori ya hau, suka sama wa kansu farin ciki. Namir ya riƙe miƙe tare da ɗaura jallabiyarsa a jiki ya wuce toilet. Bayan ya yi wanka ya saka wasu kayan bacci ya hau gado don gaba ɗaya bacci yake ji. Safina da harara ta bi shi don ba ƙaramin daure zuciyarta ta yi ba, ta kawo kanta ta ba shi kanta. Ta miƙe a kufula ta mayar da rigar baccinta ta fice daga ɗakin, ta isa ɗakin ta da ke sama. Ita ma wanka ta yi ta sauya wata rigar baccin ta fito ta dawo ɗakin Namir. Ta wuce cikin bedroom ɗinsa ta samu har ya yi bacci. Ta saki murmushi ta isa bedside drawer ta ɗauki wayarsa, kana ta da ta zauna a gefen gadon. Ta cire coat ɗinsa don dama ta sani, sai ta kama hannunsa ta saka babban yatsansa ta cire masa fingerprint ɗin shi. Wayar ta buɗe. Sai ta miƙe ta fice daga ɗakin ta zauna a main falon su. Namir baccinsa ya yi nauyi sam bai san ma ta yi haka ba. Safina ta soma shiga WhatsApp ɗin shi tare da duba chat ɗinsa. Gaba ɗaya hirarsa da abokansa na kasuwanci ne sai abokinsa Aminu wanda suka tattauna magana aurensa. Ta soma karanta chat ɗin wanda kusan shawara ne da Aminu ke bawa Namir na ƙarfafa masa gwiwa a kan auren. Sosai ranta ya ɓaci ta gane cewar Aminu da take ganin mutuncinsa shi ne ke ƙara zuga Namir. Ta yi guntun tsaki tana cewa a fili, "Wallahi sai na ci uwarka kai ma, sai na raba ka da Namir gaba ɗaya, munafiki." Ta ƙare magana tana ƙara jin tsaki, bata taɓa zargin Namir ba, shi yasa ta sakankance ba ta bibiyar lamuransa. Amma tana ganin yanzu ya zama dole ta bibiye shi don ta haka ne za ta riƙa sanin abin da ke faruwa. Ta ɗauki wayarta ta shiga wani app ta yi connecting kiran Namir da wayarta da duk wasu text da zai shigo wayarsa. To ita ma zai shigo wayarta. Duk da kira za a yi mishi ita ma zai zo nata wayar. Kuma in ya ɗauka za ta ji duk maganar da zai yi a wayar. Dama wanda ya kira shi har ma ya yi mata recording. Sannan ta shiga WhatsApp ɗinsa ta yi connecting wayarta da nashi ta yadda duk chat ɗinsa zai shigo wayarta. Sai da ta gama kafin ta sauke ajiyar zuciya tana jin rangwame daga baƙin cikin da take ciki. Don ta fara shawo kan hanyar maganin matsalarta. Da ta gama ta goge duk wani shaida da zai nuna an taɓa masa waya. Kana ta miƙe ta mayar masa da wayarsa ta kashe musu fitila. Ta kwanta a gefen shi tana jan bargo a jikinta. Da safe wajen ƙarfe 8:30 Safina ta shirya cikin wasu kaya farare, riga da wando ready-made, ta ɗaura brown ɗin gyale a kanta. Ta ɗauki jaka da takalmi mai kalar baƙi da brown ta shirya tsaf. Fuskar ta ba wani makeup amma ta yi kyau. Ta ɗauki duk abin da take buƙata ciki har da kwamfutar ta, ta fito ta zuba a mota ta shiga. Dama tuni mai gadi ya buɗe mata gate, da ga fitowarta sai ta fice abinta. A lokacin Namir ya tashi daga bacci saboda ƙogin motar ta da ya ji kama a mafarki. Ya sako daga gado yana miƙa ya saka jallabiyarsa ya fito farfajiyar gida ya ga ba motarta. Hakan ya tabbatar masa da fita ta yi. Kuma ya san yau ranar Lahadi ranar hutunsa ne, ba sa fita sai in fitar ya zama dole. Ya san duk tana yin haka ne da gayya saboda abin da ya faru. Ya koma ciki ya yi wanka ya shirya cikin ƙananan kaya ya ɗauki wayarsa ya saka agogonsa a hannu. Kana ya ɗauki key domin zuwa asibiti. Yana ƙoƙarin shiga mota ya ji ana buga wani a ƙofar gate. Mai gadi ya wangale gate. Motar ta shigo. Namir tsayawa yana jiran ƙarasowar su don ya gane motar daddyn Safina ce. Da suka yi fakin suka fito, Namir ya matsa kusa da motar. Ya rusunar da kai suka gaisa. Kana suka yi mishi jajen abin da ya faru tare da bashi haƙuri. Namir ya ce ba komai, an samu rashin fahimta ne amma komai zai wuce. Suka tambayi Safina ya ce ba ta daɗe da fita ba.
Dadi ya ce, dama gidanku za mu je da ita ta ba su haƙurin abin da ta aikata. Dan na kira abbanka ya ce an sallame su tun ɗazu. Dadi, ai Safina har yanzu ba ta sauko ba, insha Allah ni da kaina zan kai ta ta ba da haƙuri. Ya ce to shi kenan, bari mu ƙarasa gidanku. Ya ce to, kana suka shiga mota suka wuce, shi ma ya shiga motarsa ya wuce ya bi bayansu. Dan shi ma gidan zai je. Ko da suka isa sun samu duk suna babban falo. Amira tana zaune a kafet har an yi mata ɗaurin ɗauri, hawayen wahala kawai take fitarwa, tana tsinewa Safina a zuciyarta. Ba ta jin za ta iya yafe mata, sannan ma ba za ta taɓa yarda ta auri Namir ba. Tuni ma ta nemi sanda take mishi ta rasa, wanda hakan ya faru ne saboda tsoro da tashin hankalin da ta gani jiya. Sai ta ji yanzu sam ba za ta iya rayuwa da shi ba. Bayan su Dadi sun gaisa sun da juna da yi wa su Abba jajen abin da ya faru. Suka ɗaura da masu ba su haƙuri. Abba ya ce komai ya wuce, amma gaskiya yana da kyau ku tsawatar mata, don wannan abin da ta yi wa Amira da ba dangi ba ne, wasu ne can. Allah kaɗai ya san fitinar da ta kwanto. Insha Allah zan ja mata kunne sosai, ba za ta sake wannan rashin hankalin ba, kuma za ta zo har nan ta ba ku haƙuri, cewar daɗin Safina. Hajiya ta ja guntun tsaki tana cewa aure ne dai ba fashi, insha Allah sai an yi shi. Idan za ta kwantar da hankalinta su zauna lafiya to, in kuma ta ƙi kanta za ta yi wa, don ba za mu zuba mata ido tana wannan abun ba. In mun yafe wannan to wallahi ba za mu yafe duk wani rashin hankali ba nan gaba. Hajiya, a yi haƙuri a yafe mata, insha Allahu ma ba za ta ƙara haka ba, za mu tsawatar mata. Aure kuma Allah ya sanya alkhairi ya sa a yi da mu. Amira, ki yi haƙuri kin ji, insha Allah hakan ba za ta sake faruwa ba, cewar Momi. Amira dai banda hawaye babu abin da take ji, jinsu kawai take, wai sai an yi aure. Ita kam tuni ta haƙura don wannan baƙar izayar da ta sha ba karen hauka ba ne ya cije ta da za ta yarda a ɗaura auren. Namir kuwa da autan maza ne da ta ko autan maza ne ta haƙura da shi har abada. Namir bayan sun gaisa ne Hajiya ta tambaye shi akan ya kwaso kayansa Amira, ya ce ya manta, sai ta ce miƙe ya wuce ya kwaso musu kaya. Ya ce to, kana ya ja Anas suka tafi tare, ya taya shi kwasowa. Sai wajen 11 iyayen Safina suka bar gidan bayan sun jide musu kayan siyayya da yawa na dubiya da suka kawo Amira. Cewa nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah. Bisalam.